Na yadda akwai kisan kiyashi a Najeriya, domin ana kashe Krista, ana kashe Musulmai, ana kashe waɗanda kuma ba Musulmai ba. Abin da ya kama yankin arewa ta gaba, Boko Haram da ISWAP suna kashe-kashen kisan kare dangi a wajen. Abin da ya kama arewa ta yamma, Zamfara, Katsina, Kebbi, Sokoto, Niger, na ana kisan kare na mutane a wajen. In ka zo jihohin jihar Plateau da Taraba, ana kan kare dangi. So inda Kiristoci suke da yawa akwai wannan. Inda Musulmi ma suke da yawa akwai wannan.
To haka zan sake dawowa gare ka. Manjo, bisa alƙaluman da kuke da su a matsayinku na masana tsaro, shin zai yiwu a tantance mabiya addinin da suka fi mutuwa sakamakon matsalar tsaro a Najeriya?
Da wuya, don kowane gefe, kin gane ko, zai iya kawo nashi alkaluma don ya benefitin nashi. Domin ba kowane lokaci ne idan an samu irin wannan casualty za a kidaya a ce wannan Kirista ne, wannan musulmi ne, wannan Kirista ne, wannan musulmi ne. Idan an zo an samu an je an jefa bom, mutane da yawa sun mutu, akan je a ce ne a tsame ko wane ne, ga addini kaza, ga addini kaza. To shi yasa ma muke cewa da yake cewa zai shigo ya jefa bomb ko kuma ya protecting Christians ko musulmi, ai ba wanda aka rubuta a goshin shi shi musulmi ne ko Christian idan jirgin sama yana sama ko bomb ɗin da aka aiko. Komi technology ɗin nasu, har abada ba za su iya tantancewa in sun ga gungun mutane su ce wannan Christian ne, in dai daga sama ne ko daga nisa. Saboda haka nan wannan ba wani ƙididdiga ana abu ne kuma kamar yadda barista ya faɗi, gaskiya shi ne.
Haɗin kai yanzu tsakanin waɗannan addinai biyu sun daɗa tarawa domin waɗannan kalamai. Kuma yana da kyau a samu shugabanni su fahimci cewa waɗannan kalamai ba za su haifi ɗa mai ido ba idan shugabanni ba su yi amfani da hankali ba, idan malaman addini ba su fita sun yi maganganu na haɗin kai ba, idan 'yan siyasa ba su bar cin gajiyan wannan domin siyasa ba.
Yawwa, alhamdulillah.
To wannan abin yana iya ya tsunduma Najeriya cikin babban rigima.
Yi magana.